Wata fassara kuma ana cewa zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya zama yadda ma'anar take cika sai an hada da jumlar la raiba fihi. Akan wannan ma'ana da muka ambata ta farko zai zama ismul ishara din shine mubtada, alkitab shine khabar ɗinsa. A fuska ta biyu kuma zalikal kitab ismul ishara din mubtada, alkitab yana a matsayin sifa, jumlar la raiba fi ita ce a matsayin labari. To shi yasa gani yana iya cin wata tazara amma tana da iyaka. Sannan kuma ganin wane ya bambanta da na wane. Yanzu abinda wani zaidun minan nas zai gani, in aka nuna wani amrun minan nas ba zai iya gani ba. Ma'ana abinda za a nuna wane ya iya gani da idanunsa saboda ganin nasa yana da kyau, yana da ƙarfi. In ka nuna wani wanda yake makamancinsa ne, shi kuma sai ya kasa gani. Zukata yadda misalinsu yake kamar misalin tafi ne da ke hannun mutum, tafin mutum. Idan mutum ya yi laifi kuma ya ƙi tuba kan wannan laifin, sai a toshe wani abu daga cikin zuciya, shine kamar ɗan yatsa guda ɗaya, ƙaramin ɗan yatsa. Ya ce sannan in ya sake yin wani laifin bayan wannan, za a sake toshewa, ya sake nuna musu da wani ɗan yatsan wanda yake biye wa ƙaramin ɗan yatsa. To haka ya dinga lissafawa har sai da ya danƙe waɗannan yatsun gaba ɗaya suka koma haka. To ya ce wannan shine irin tasirin da saɓa wa Allah yake yi akan zuciya. Sun faɗa da baki amma a zuciyarsu ba haka abin yake ba. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Suna faɗa ne kawai da baki amma a zuciyarsu kuma wani abu ne daban. Shi yasa Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, ko kusa ko alama su ba masu imani bane ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.